Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Hatsabibin Yaro. Na marubuciya Amira Adam. Hajiya Nafisa ita ta ɗauki nauyin kawo muku shi, da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin.
Jariri gefe ya ja ya wani tuntsiri da dariya har da dafi ƙugu, sannan ya ce, "Wallahi idan baki tashi ba zan raba kwankwason naki gida uku." Gwaggo ɓingirewa ta ta ce, "Wallahi na gaji da salawaitar rashin imanin nan, idan gida gida 100 za ka raba ni sai dai ka yi ja'iri tsabibi, sai fiki-fiki kake da idanu kamar na karuwar akuya." Jariri ba ƙaramin bango ya kai Gwaggo ba, da alama wannan karan ta tiƙe ta kai ƙarshe a zuciya ta yunƙura tsaye tana ɗingisa ƙafa. Silbar da ke gefen wajen suka wacce suka sha farau-farau ta ɗau kwanon silban ta ɗauka a fusace. Ta ƙarasa gurin jariri sai da ta saita tsakiyar kansa ta ba shi ƙwal saboda baƙin ciki ta ci gaba da cewa, "Shege abu ƙanƙanin ka da kai gajarta kamar inuwar alli sai azabtar da mu kake da salawaitin azaba." Wannan karan ma tana gama faɗa ta kuma ɗaga silba ta ba shi ƙwal a tsakiyar kansa. Gaba ɗaya shiru suka yi suna kallon ta cikin tsoro don sun san kamar ba shi ne Gwaggo take ɗauka a wajen jariri ba. Zaninta da ke can gefe ta janyo ta ɗaura, muryar Gwaggo har datsewa take saboda faɗa ta ci gaba da faɗin, "Tsabar siya da wasali, tunda nake riga ban taɓa cirewa ba gaban yara, amma dubi salawaitin iskanci da wannan kuɗin ɗin ya sa ni wani ce na yadda zani a gaban 'ya'ya da jikoki. Allah ya isa tsakanina da kai la'ananne." Gwaggo na zuwa na zancenta cikin baƙin cikin abin da ya mata ta kuma ɗaga silba hannunta ta sake ba shi ƙwal a ka. Jariri da ke tsaye ko gezau bai yi ba tana tsakar masa silba ta uku, da sauri ya fuski silbar haɗe da wartar hannun Gwaggo ya nufi ɗakin da suke ciki kafin zuwan Abba. Gwaggo na ganin haka ta ɓangare a wajen tana kwalawa Inno kira, jariri bai fita kanta ba ya fuski kafar ta ya fara ja da ƙarfi. Gwaggo na ganin haka ta yi carab ta riƙo kafar ta Rasulu da ke tsaye da sillallen kai. Ta Rasulu ba ta yi wata wata ba ta janyo Nusaiba da suke da ita. Jariri juyowa ya ce, "Aurakiya za ku yi mata? Gaba ɗaya zan ci kwal ubanku kuwa har momi." Yana jan Gwaggo tana jan ita kuma tana jan saura har suka kai cikin ɗakin. Silba hannunsa ya ɗaga ya dinga tsalle a kansu yana raɗa musu. Gwaggo da ta Rasulu kusan sumansu biyu a kwance, yadda zafin silba yake sumar da su haka zafin ta yake farfaɗo da su. Sai da ya ga sun yi lugub sannan ya fito ya rufe su a ɗakin. Adam na gama waya da Abba ya ja guntun tsaki ya ce, "Haka kawai na shirya zuwa bici ƙwallo a dakatar da ni. Waɗannan tsofaffin kamar virus haka suke. Idan Allah ya kai mu yamma na dawo na ji da su tunda dai Abba ya bar gari." Yana gama faɗa ya ja goya jakar goyonsa wacce take cike da kayan ƙwallonsa ya fice daga ɗakinsa. Daga can nesa ya ja jiyar na yi wa Halima magana. Su yi su wuce can gidan Daɗi, bai bi ta kansu bai rufe ɗakinsa ya fice daga gidan gaba ɗaya. Jariri na dawowa ya kalli su Ino da ke raba idanu kamar marasa gaskiya. Momi ya kalla ya ce ta fito. Momi cikinta ne kaɗa ta tako a hankali ta fito tana kallonsa ta ce, "Ranka ya daɗe, gani." Wayar cajar laptop ɗin Daɗi ya nuna mata ya ce, "Maza ɗauko ta." Ba musu ta wuce jiki na rawa ta ɗauko wayar cajar. Kallon Inna Uwa ne ya ce, "Ke ce kika ce za ki kirɓe ni a turmi ko?" Wani ta ce, "Ba ni ba ce." Jariri ya ce, "Madalla, haka kika ce ko?" Ya juya ya kalli Momi ya ce su zauna kowanne miƙe ƙafafuwansa. Ki fara wanke musu ƙafafuwa da bulalar nan. Momi ta zaro ido ganin haka ya sa Jariri ya fizge wayar ya zuba mata a jiki. Nan take ta hau sosa wajen. Wurga mata ya yi ta karɓa sannan ya nuna mata su Inna Uwani. Nan take momi ta hau shimfiɗa musu wayar caja. Suna ihun su babu abin da yake tashi a wajen sai wannan ihu. Bayan wani lokaci ya dakatar da momi daga dukan da take musu, don kamar yadda suke kuka haka ita ma take fargabarta. Fargabarta ɗaya bata san ita kalar azabar da za a yi mata ba. Kallon su ya ce gaba ɗaya ku tashi, jikinsu na rawa suka tashi kyam suna jiran umarninsa. Kallon su ya yi sai kuma ya wuce gaba ya fara ƙobarewa yana zungura kai, sai kuma ya ɗage ƙafa ɗaya yana tafa hannuwa yana waƙa. Bai ƙarasa waƙar ba ya juyo ya ce ku yi yadda nake yi. Haka su ma suka ƙobare suna rawar sangandale, idan jariri ya yi gaba sai ya dawo baya-baya. Sai na uwa ne ba don sun so ba haka suka bi bayan jariri yana rawar sangandale suna ramara masa baya. Su Daɗi banda gumi babu abin da suke yi saboda gajiya. Da ka dube su gaba ɗaya za ka gane sun jigata, rawar ba ta daɗi suke yi ba. Su Inno da ke cikin ɗaki sai numfarfashi suke, da alama ma ba san wanda yake kansu ba. Halifa na sharɓa a ƙasa yana sauke numfashi da ƙyar yana jin duk abin da yake faruwa. Wani nazari ya yi kamar wanda aka zabura haka ya miƙe zaune yana huci. Tafin hannunsa ya kalla sai kuma ya fara motsa baki yana karanta Ayatul Kursiyu haɗe da Amanar Rasul. Tofawa ya yi a tafin hannunsa ya miƙe tsaye cikin ƙwarin gwiwa ya ƙarasa wajen su jariri. Jariri na gaba kamar liman ɗan dugul da shi, wucewa Halifa ya saita tsakiyar kan jariri ya ba shi tal. Wani irin jijjiga jariri ya sai ji kake kirif ya faɗi can gefe. Mutsu-mutsu yake yana yage baki yana kuka. Charko-charko suka yi suna kallon ikon Allah. Na Halifa ya wuce kicin ya ɗebo ruwa a kofi ya zo ya tsaya ya bismillah ya fara karanto addu'o'in tsari. Sai da ya gama karanta addu'an nan ya ƙarasa ya fara yayyafa wa jariri ruwan tofin nan a jikinsa. Kuka yake sosai sai da ya jima a haka sannan ya shiru, idanuwansa duk sun shanye. A hankali yake juya idanu yana kallon su ɗaya bayan ɗaya, da alama bai so yadda Halifa ya yi masa ba, don a yanayin kallon da yake musu, kallo yake musu na ku taka a sannu za ku shigo hannuna. Ganin sun yi galaba a kansa ya sa suka fara ficewa daga ɗakin ɗaya bayan ɗaya. Halifa ne ya leƙa ɗakin da su Nusaiba suke ciki ya musu magana, da alama sun jigata don sai sauke ajiyar zuciya suke, kawunansu da goshinsu duk yayi wani iri. Sai da ya da gaske sannan ya samu ya dinga taimaka musu suna fita daga cikin ɗakin. Can ɗakin su Salim ya shiga da sauri ya ɗauko wayarsa don ya kunna karatu, sai dai gaba ɗaya babu sura ko ɗaya a ciki. Tsugunawa ya akan jariri ya dinga karanto addu'a yana tofa masa. Sino da ke tsakar gida sai raba idanu suke. Dadi ya can gefe ya zauna yana sauke ajiyar zuciya. Ta Rasulu da su Inno kuwa kawunansu babu ɗankwali babu zannuwa a jikinsu suka dinga bin hanyar gate za su fita. Sai Nusaiba da su Momi suka dinga janyo su suna zaunar da su sannan aka samu suka haƙura. Dan a cewar Inno har abada ta yafa zamanta a cikin wannan gidan. Ana cikin haka Halifa ya kira wani abokinsa Malam Mudassir mai harkar Islamic Chemist. A take sanar da shi abin da yake faruwa, ba a ɗauki lokaci mai tsawo ba ya ƙaraso gidan, wanda kusan tare da ƙannen Nusaiba da matar babanta suka ƙaraso cikin gidan da niyyar zuwa taron suna. Ɗakin da jaririn yake aka shigar da Malam Mudassir. Jariri kwance yake a sharɓe, jikinsa duk ya yi laushi. Malam Mudassir zama ya ɗauki wasu kwalaben turare ya ciro a batus sauda ya ce a kawo masa garwashi. Nan take aka kunna garwashi da yake momi tana da irin gawayin nan na kwali. Malam Mudassir bismillah ya fara karatu bayan ya zuba turaren habatus sauda a cikin wuta. Jaririn da ke kwance sai matsuniya yake a hankali ya tashi. Bayan wani lokaci sai ji suka yi ya ƙwalla ƙara yana cewa, "Malam, ka bar ni don Allah kar ka ƙone ni." Malam Mudassir ya jinkirta da karatun ya ce, Waye kai kuma me yasa za ka shiga jikin bayan Allah nan ka dinga wahalar da su? Jariri ya ce maganar gaskiya mahaifiyarsa ce ta bani lasisin shiga jikinsa, kuma Allah ya sani na yi ɗaras na ji daɗin zama cikin wannan ahali, ba na jin zan iya fita. Yana gama faɗa ya bushe da dariya sannan ya ci gaba da cewa yo dama tuni mun riga da mun ɗauke nata. Ni kuma gaskiya na ga wajen zuwa. Malam Mudassir ya fusata ya ce kai ni kake gaya haka? Wato dama ba nadama kai ba ko? Ai kuwa babu abin da zai hana na babbake ka da ayar Allah. Jariri ya tuntsire da dariya ya ce ai alarama idan ka mutu na suma dan dama na san wannan ranar tana tafe, sai dai na so a ce na jima ina more waɗancan mutanen kafin su farga. Bai kai malam ba sai ka tambayi yadda aka yi na kwamushe mata ɗa ba, sai falau-falau kake da kunnuwa kamar na zomo. Malam Mudassir ya haɗi yawon bakin ciki ya ce, kai na ɗan lokaci sai dai wani ba kai ba, mu je ya aka yi ka zalunce su, ka musanya musu ɗansu. Jariri ya karkace kai yana kallon sai ba sannan ya kalli malam ya ce, ɗan tashi na zaune. Malam Mudassir ya ɗaga jariri zaune, ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya ya yi ya fara da cewa Nusaiba ta kasance tana da wata ɗabi'a lokacin da take ɗauke da tsohon ciki, tana yawan fita fitsarin dare, kuma idan za ta fita babu mayafi bare hijabi take fita. Kai wani lokacin da wata 'yar fiƙaƙƙiyar riga za ka ganta ta fito tirsi-tirsi, haka za ta banka ƙofa ta shiga ta fara fitsarinta ta fito ta koma ɗaki. Jariri na zuwa nan ya zaro wa Nusaiba idanu ya ce, ko na yi miki ƙarya? Ai ina ankare da ke ƙarfe 1 dare har wani munafikin cin abinci kike tashi. To don Allah malam me zai hana ban yi wof na faɗa ba? Na tabbata ko kai kake ganin ta cikin yanayin nan sai fa ka yi iya ne. Malam Mudassir ya tsuke fuska ya ce, za ka ba mu labari ko iskanci za ka yi wa mutane, ko an gaya maka kowa ɗan iska ne kamar ka? Jariri ya ce, a'a ni ko cikin dabbobi akwai nagari, amma kai ɗin dai ban tabbatar ba ko da kuwa a tazugen liman kake kwana. Wani mugun kallo Malam Mudassir ya watsa masa, sannan jariri ya ci gaba da cewa, to yau da gobe ta fi ƙarfin wasa, tun ina ganin ta ina ɗauke kai har na yi sha'awar ɗauke ɗanta na maƙale ta haifo ni. Haka kuwa na yi tuni na ɗauke jaririnta na wurga iyalaina suka yi habzi da shi.